Dole sai kin zama partner na. In takaice muku dai, ita uwar gidan lesbian ce. Yanzu ta yi engaging amaryar. In miji ya zo ya gama abin da zai ya tafi, in ya bar musu gida, to fa amarya ma.
Wasa maki hannu cikin ruwan zafi.
Wata mata ce, baƙar mata, tana cikin ƙarƙashin gado. Baƙa ce, ta caka min wuƙa ga hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dai wannan matsalar ba wai iya 'yan mata ko samari kaɗai take damu ba, har matan da ke gidajen mazajensu suna aikata wannan alfashar, wannan mummunar ɗabi'ar, wannan mummunar musibar da ta shigo ba tare da sun bari mazajensu sun sani ba. Da haka 'yan uwa, yana da kyau a taimaka a yaɗa wannan al'amarin domin ceto al'ummar mu daga shiga cikin wani yanayi mawuyaci mai matuƙar haɗarin gaske. Dan Allah 'yan uwa, ku taimaka ku sharing ɗin wannan bidiyon. Ga bidiyon, ku saurara ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, wani labari na ji da ya ɗaga min hankali. Akwai wata da ta yi requesting number na a TikTok, ta ce min da Allah tana so za mu yi magana, akwai shawarar da take so in bata. Sai na ce mata to shikenan. Na bata number waya na. Sai ta kira ni. Da ta kira ni sai ta ce na ga bidiyon ki da kika yi magana akan abin harkar masu harkar LGBTQ ɗin nan. Na ce mata in tabbas. Ta ce akwai abin da ke damunta, tana so in bata shawara. Sai na ce to Allah ya sa zan iya, amma in ba zan iya baki shawara ba, zan ba da labarin ki, zan yi posting a TikTok, jama'a su baki shawara. Saboda gaskiya abin ya fi ƙarfin a ce za a haɗa da hukuma, kuma tana tsoron iyayenta su ji, sannan kuma tana tsoron mijin ma ya sani, saboda bata san yaya makomar rayuwarta da na 'ya'yanta ba. Tana da kishiya, mijinta ya auri mata uku ne ko huɗu kafin ita, duk suna fita ba su zama. To ita da ya zo ya aure ta, aka fara zaman lafiya, komai normal normal tsakaninta da kishiya. Sai daga baya, bayan ta haifi ya ɗaya, tana da yara biyu mata, to bayan ta haifi ya ɗaya sai kishiyar ta fara janta a jiki, irin kaza, gidansu ɗaya ɗaya tana sama, ɗaya tana ƙasa ne ko gefe da gefe ne, I don't even know. Ana cikin wannan sai kishiyar nan ta fito mata a mutum: abin da ya sa ban kore ki ba na bar ki a gidan nan, it's because kin mu. Don haka yanzu kin ga kina da ɗa, kina da ya a gidan nan, in kina so ki fita ki barta, ki bar min ita, to in kuma kina so ki zauna ki ci gaba da rayuwa, kina samun abin da ke samu a wajen mijinki, kina rufa wa danginki da 'yan uwanki asiri, sannan ke ma asirinki a rufe, asirin yarki a rufe, to dole sai kin zama partner na. In takaice muku dai, ita uwar gidan lesbian ce. Yanzu ta yi engaging amaryar. In miji ya zo ya gama abin da zai ya tafi, in ya bar musu gida, to fa amarya ma sai ta zo ta yi wa uwar gida service. To ita yanzu abin ya ishe ta, tana so ta daina. An yi kusan shekaru da yawa, yanzu tana da 'ya'ya manya-manya guda biyu mata. Da ta nuna wa uwar gidan ita tana so ta daina, sai ta ce to sai dai fa in tana so ta bar gidan, dan suna denawa za ta bar gidan. Idan ta bar gidan kuwa za ta ci gaba da yi da 'ya'yanta. To kun san uwa akan 'ya'yanta. Sai ta haƙura ta zauna, aka ci gaba. To ita dai gaskiya gaskiya abun ya ishe ta, yanzu tana so ta shirya rayuwarta ta koma ga Allah, amma fa tana tsoron halin da 'ya'yanta za su shiga. Sannan babu abin da yake ɗaga mata hankali irin in iyayenta ko 'yan uwanta suka san wannan abu da ke faruwa, ko kuma jama'a su sani, saboda me? Ba ita kanta take ji ba, 'ya'yanta mata take ji nan gaba yanda rayuwarsu zai zama. To yanzu abin da ke damunta kenan. Sannan in har ta kuskura ta ce ta daina da uwar gidan nan, to fa za ta fita ta bar gidan ne. Kuma idan ta fita ta bar gidan, 'ya'yanta nan ba za ta iya tafiya da su ba, saboda 'yar gidan Malam Shehu ce, ba ta iya kula da su ba. Dole mijin zai riƙe 'ya'yan shi, saboda ba ma zai bari ta tafi masa da 'ya'ya ba. To Za su koma hannun uwar gida. Yara sun fara girma, duka sun fara kirgan dangi. Me kuke gani zai faru? To gaskiya ita yanzu cikin tashin hankalin da take kenan. Ta ce tana tashi tana sallan dare, tana addu'a, amma tana so a bata shawaran yadda za ta fara tackling din issue ɗin, saboda a yanzu abin da ya fara zuwa mata zuciyarta shine ta yi poisoning ita uwar gidan, ta kashe ta. To amma ba ta son haƙƙin rai kuma a kanta. Shi yasa abin ya ɗaure mata kai, ta rasa yadda za ta yi. Na ce ta samu hukumar Hisba. To in dai aka shigar da Hisba, sai iyayenta sun shiga, mijinta ya shiga, ita kuma ba ta so su sani, ba ta son ma jama'a su sani saboda rayuwar 'ya'yanta na nan gaba. Dan Allah duk wanda yake da wani shawara da zai iya bamu, ya bamu a comment section. Tana bibiya, za ta gani.
Fauziya Sani.
Shekarun ki nawa?
14.
Ga ki a hannunki da wani abu, me ya faru?
Ni dai da daddare ina tahiya, na tahi da mama ta je titin Geba. Na tahi wa ɗan kwali can gidan iya. Ko da na dawo sai mama ta dawo gabanin mangariba. An aike ni in kai ma 'yan Safiya ruwan tsami. Na je na yi zaune, na yi zaune, ina dawowa mama na ta kuka, na ɗau kwano. Ni ɗau kwano zan je in samu mata abinci can gida. Ko da na je ban samu ba. Ina dawowa sai ta kuka, na ce to bari in kwantar da ita. Ina kwantar da ita sai ina kwantar da ita sai na ji dai bata yi shiru wani ta ƙara ɗan kwantar da ita sai ta yi shiru, ni ma kwana can ya kwashe ni. Sai ni ji ina maholki ga wata mata nan baƙa ta biyo ni da wuƙa ta cika min ita nan. Na faɗo, kaina na nan wurin, amma can ya dawo ya shige cikin loka. An ka sami hannu cikin ruwan zafi yana ta min ciwo.
Wasu sa maki hannu cikin ruwan zafi?
Wata mata ce, baƙan mata, tana cikin ƙarƙashin gado. Baƙa ce, ta caka min wuƙa ga hannu.
To yanzu ya kika ji hannunki?
Zafi ya mini ƙwarai.
Tun yaushe wanga abu ya faru?
Yau kwana 6.
To yanzu hannun wani abu ya koko?
Nan ne kamar ya ɓalle na kaji, bala'in ciwo ya kamin.
Tun da abun ya faru, kun samu zuwa asibiti?
A'a.
Me yasa ba ku je asibiti ba?
Ba mu da kuɗi. Ba mu je asibiti ba.
To kuma kina son a je asibiti domin a diba halin da hannun yake ciki?
Ina so, kuma babana bai da kuɗi. Ko mashin ɗina ma sai da ya sayar da shi don mu ringa cin abinci.
Yanzu kenan ko abincin da ma kun ka ce da kuka saba kuma da shi ya?
Ko da abin ya same mu da kin muka samun abinci.
Ok, to Allah sauƙi.
Binta Sani.
Wannan yarinya da ke kwance, ya kuke da ita?
Ɗiyata ce.
Ga wani abu ya same ta ga hannu. Menene a ga hannunta?
To kamar da yadda ka ji ta maka bayani na ta faɗo bisa gado, daga ta kwanta 'yan mintota ta tashi su je wurin baccinsu, ga gadon da ta faɗo nan. Ko da mun ka ankara, babanta ya zo ya ce ta tashi ta je ta ci abinci ta kwanta. Shi da ya san ya taɓa ta. To ko da ya ƙara juyowa kawai bai ga ɗiya ba. Ashe ta faɗo. Kanta na nan, ko da ya taho, ko da a ɗauko ta, kanta ya shige cikin wagga kabet ɗin. To ko da za mu ɗauko ta hakan ga ta suma. Mun kai ta zuba mata ruwa, rai ya ɗan dawo haka. Mun riƙa ta haka, da yake shi ya ɗauko daidai hannun. Ko da ya ɗauko sai ji hannun na motsi. Sai ce ai ko diyar gawa ta kare. Ni ce karewa? Ya ce i. To daga nan ne ni kan na hita waje don a yi man agaji, na ruwatsa ihu ƙarfe 11 sura.
Na dare ko na rana?
Na dare. To duk da haka nan dai mutane da yake wani su sun yi kwana, kuma kaga unguwarmu ba jama'a akwai ba. To sai Allah ya sa makwabtan mu su suna ɗori. Sai sun ka hito, ba ma batun a yi janga ba komi dai, kawai dan dai su ceci rayuwarta. Sai sun ka ɗauko kayan aikinsu, sai sun ka zo sun kai mata aiki. To.
To da sun kai mata wannan gyara, to shi an muharin sai hannuwanta nan da kaga sun yi baki gaba ɗaya, sai jini bai tahiya. Sai jini ya ɗauke ɗab, ya sun kai kalkal kalkal kamar madara. To mu an aza duk dai yanayin dai ciwon dai ne. To sahiya ta waye, sai hannu ya ƙara. Wata sahiya ta waye, sai kaga borarren wuta sun hihito mai. Mun ka kwashe ta an ka kai na dai ta hibatun da ba ta tahiyuwa ni ta nan wurin wata mai ba da magani. Ta ce iska ne, mugu ne ya biyo ta zai kashe ta, ba tare ma da ta motsa ba. Amma tana da kwana gaba, kwana gaba sun mata faɗa lokacin ta bai yi ba, amma dai a ci gaba da neman magani. Ta ma ta ce 10,000, kaga ma bai Allah da mun ce tare da ita nan. Sai na bata 10,000, na ce mata ban da su. Ta ce ta gani bayo Allah ce ni ko abin da ma zanci ban da shi yanzu haka ma sai da na yi aro ko. Na ce mata i. Ta ce to yanzu abin da za a yi, fara bata 5,000 ta fara aiki. Na ce mata ko su ba ni da, kuma yarinyar nan tana cikin wani hali, don Allah ki taimaka ma. Ta ce nawa ki zo da su? Na ce mata duk duka 2,000 ne na zo da su. Ta ce mini to in kawo ta yan min magani. Wani ba ta ta yan min magani. Sai ta ce to in zo mu fara. Mun ka zo mun ka fara, yadda ka san an ƙara abu yana ta ta'azzara. Na ce to ba haka nan ba. Na ɗauke ta na kai ta ga ƙaramar asibiti. To ba wasu likitoci akwai ba.
A ba ma likita. Wacce asibiti?
Wagga ƙaramar asibiti ta nan Sinami.
A ai ba ma likita
To haka nan dai mun ka dai mun yi awa ma wurin. Mun yi awa wurin ma ba a zo an ka mata komi ba. Can dai wani likita ya zo mata allurai haka guda biyu. Ta samu ta ɗanyi kwana. Daga nan dai mun ka hau mashin mun ka yo gida. To nan dai kuma na ga hannun kuma ya ƙara. Kuma mun ka ƙara ɗaukata mun ka je wurin wata mai bada magani, kuma can mun ka isko jira ya yi yawa nan Tudun Wada, kuma mun ka ɗauke ta daga nan mun ka kai ta wani wuri. To shi wannan dai gaskiya bai taɓa ta ba, don cewa a hankura Foziya ba ta yi. To da yake shi kaga rayuwa ta Allah ce, ciwo ma na Allah ne, lahiya ta Allah ce. An ka ɗauko ta nan dai ana ta mata abubuwan da aka yi. To a hakan ma dai gaskiya alhamdulillah hannu ya yi sauƙi.
Yanzu hannunta na ƙasa kamar akwai wani abu, menene?
Hwata ce.
Hwatar jikinta ce.
Hwatar jikinta ce wadda ta dahe, ita ce ta kwari. Ita ce ta ɗwaɗe sai ta kwari. Da sai mun ɗwaɗe. To yanzu sai ya zamana ba sai mun ɗwaɗe ba, saboda wurin nan ne adda kariyar. Shi yana iya ɗwaɗe da kai ne.
Yanzu kariyar tana nan ne?
Kariya na nan niya. Abin da ya hana a yi batun kariyar wanga mikin. Shi ya hana.
To me ya hana ku zuwa babban asibiti?
Ba mu da kuɗin zuwa.
Kuɗin zuwa asibiti ma?
Tun da kaga wanda ko da wanga abin ya same shi yana neman abin da ya ci. Ka gani batun bai fara tashi ya je asibiti, tun da mun san in mun je babban asibiti sai an bani awon ƙashinta, sai an bani awon kaza, sai an bani awon kaza. Ka gani bani da wanda zan kai ma wannan takarda ta magani in ci ya siye min. Shi na sa ban tahi ba. Sai dai kawai ni tsaya ga na gargajiya. In na je na ce a bani magani ga halin da nake ciki, an ka sa man kuɗi in bani, tun da bani da su, sai dai in ce a taimaka mani a yan mini na dan Allah ga kuɗi na a yan min daidai wa'annan kuɗin. Sai an sa a yan muman. Kaga saɓanin na asibiti da shi baka cewa a yan maka na kazanka, sai dai yadda an ka rubuta haka zaka bayar da
Yanzu kuna son ku je asibiti kenan na babu hali?
Gaskiya ina son in kai ta asibiti don saboda tana cikin matsala.
To idan yanzu ana so a taimake ku, wace unguwa kuke a nan cikin garin Gusau?
Muna Sinami, unguwar Ɗan Baba.
Kuna da lamba waya wadda za a iya kiran ku kila kai tsaye a taimake ku?
Eh, muna da ita.
To karanto man lamba wayar ku.
To ban iya karanta ta, amma bari a baka.
A lamba wayar ta ita ce 090 33 39 86 11, 090 33 39 86 11.
Sannan kuma ana iya ɗaukar ta ita antin ta wannan.
Ko kuma ta wannan lamba da za, ko kuma kila ta lamba waya wannan kamfanin namu na Mai Biredi TV a namba kamar haka, a 00698 74 96, ko kuma wannan namba 070 66 08 45 03. A to idan mutum na so ya turo muku tallafi daga nesa, kuna da asusun ajiya na banki wanda za a tallafa maku kai tsaye a turo maki ke?
Ito babanta yana da akawun, sai dai gaskiya ban san. I kaga tun da an baka wannan akawun din.
Me wannan akawun ɗin ya kuke da ita?
Ƙaunata ce.
To sunanta Hawa'u Adamu ko?
Ƙwarai.
Bankin Zenith Bank, Zenith Bank. A lambar da za a taimaka mu ɗin nan bayan Allah shine a 23 95 58 91 02. A wannan ita ce lambar da duk wanda ke sai taimaka mu ɗin nan bayan Allah zai iya taimakon su. A wani kira zaki ga al'umma annabi, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya taimaka domin ceto ga ya taku da duk halin da yake da shi ya.
To wanda ya ga bidiyon wannan yarinya tau, muna neman taimako abinda za mu kai ta asibiti ga wanda Allah ya hore mawa.
Allah ya samu dace.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Shiga ai bakin ne, bakin ne. Ƙarshen ne. Ta shota. Na ɗauke su.
Mu je mu ɗauko wani.